Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Alwan, sanata, wannan chips da omelette ɗin ya ishe ku ko dai a karo muku ko ɗan kunu ko tea haka?
Cap, ni dai nan kan fam nake, in ba dai cin haram mutum zai yi ba.
What of Alwan?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a, Alwan. Cikin kan nan fa ka ci abinci sosai, school za ka shiga.
A'a, alhamdulillah Don. Na goshi.
Allah sarki Alwan, dama shi kam ai bai damu da duniya ba.
Stars.
No Don, ba wai ban damu da duniya ba ne ba, ka fahimta? Sai dai ni ban ɗauke ta kamar yadda kuka ɗauke ta ba. Kawai dai ina bi a sannu ne. Sannan kamar batun wannan cacar taku da kuke yi kai da wannan, ni caca ce fa. Dan Allah ku janye, ku fasa wannan abun, Don.
Wai kana nufin abin da muke tsakanina da Mansur?
Yes.
Ai ƙyale mu da ɗan wahala. Ai Mansur ɗan wahala ne. Ai ba zai iya komai ba bayan ma ya gudu. Wai ni kam sanata, ya labarin Mansur ne? Kuna ganin shi da ita ma kuwa kwana biyun nan?
Ina fa? Cap, ai na gaya maka tun ranar tsit kake jin shi. Ba zai iya ba, na gaya maka ba zai iya, duk ƙarya ce, rabu da shi kawai.
Ai ɗan iska ne, ya ɗauka cewa zai ci banza. Wallahi yarinyar nan aka bar shi da ita sai ta haukata shi.
Ƙwarai da gaske, definitely.
Bari ina zuwa. Shi nake kira.
No, Don, dan Allah ka kira shi, ka ƙyale shi, dan Allah.
Alwan, lamarin nan idan ka san ba za ka iya ba ko, ka koma gefe ka sha lemon ka, mu ka bar mu harkar nan. Tun da ya ce zai ja da Don sai mun ga ƙarshen shi wallahi. Wallahi sai mun ga ƙarshen shi, kira shi.
Shit. Na ga bai tashi a bacci ba, bai ɗauka ba.
Rabu da shi, in zai kai yamma bai kunna ba muna jiran shi. In dai ya kunna sai mun kira shi, sai mun ƙure ƙarshen shi.
Miƙo min wayoyin nan. Je kira min shi.
To. Yaya. Umma ce ta ce ka zo.
Ba na miki magana ki daina shiga sabgana ba? Kina so ƙara ɓata miki rai ko?
Umma ce ta ce ka zo, in kuma ba za ka zo ba to shikenan.
Ina yake?
Oh,
Alaikum salam. Ko ba ka so?
Na gode, Hajiya. Thank you very, very much, wallahi. Hey. Hey. Alhamdulillahi. Ha. Hajiya, kin ga trade ɗin da na saka? Me yakon ganna a cikin red? Cikin asara sai gashi a cikin riba. Ha, alhamdulillah.
Kaga ni duk wannan soki burutsin naka ba damuna yi ba. Je ka kawai, Allah ya ba da sa'a, amma ka san wani abu guda. Ka tabbatar ka da min da kuɗin da ka ranta yau. Ka da da kuɗin mutane.
Hajiya, insha Allah baki da problem. I promise you this. Da izinin Allah, kin gani kasuwar take cikin green yanzu, alaman cikin alheri muke dumu dumu. A trade ɗaya fa na samu riba. Insha Allah. Zuwa dare, kai kafin dare man Allah da na biya ki kuɗin ki. Ƙara lafiya Hajjaju. Sai na dawo. Wow.
Kin ɗaukar min lambar ta akan wayata?
Eh Umma, na ɗauka.
Yawwa. Shi kuma wayar tasa kin goge lambar ta akai?
Na goge, ke ma na yi miki saving a wayanki, na ma sa miki sunanta.
Yawwa. Sadiya ko?
A'a Umma, Safiya.
Safiya. Na riƙe.
Safiya, ina za ki je ziƙai ziƙai kina ta sauri?
Makaranta mana, anti.
Oh, saboda wa'annan ba kayan ki ba ne, kin ga kayan 'ya'yana ne, shine zaki fita ki bar ni da wankin su ni kaɗai? Eh? In tashi tun asuba in yi wanke wanke in girka miki ki ci, amma ko kunya biki ji ba za ki fita ki bar ni da aiki?
Anti, ai ba barin ki da aiki ne ba. Kin san idan na dawo ai duk ni nake ƙarasa sauran.
A'a, ba zai yiwu ba, na daina yarda da wannan sai kin dawon. Ga su nan, zo ki wanke min.
Anti, wallahi na makara.
Ai ba makara ba Safiya, in mutuwa zaki wallahi sai kin matsa kayan nan kin shanya. Ai na ma riga na gama aikin. Matsewa kaɗai ya rage zaki ki shanya ki wuce ki tafi. Ni bari in je in tattara ɗakin sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi. Yanzu Safiya, ni zaki gani ki ce inna lillahi, wato neman tsari ma kike yi da ni.
A'a wallahi na makara ne, tuni ma har an fara lectures. Ita ta tsare ni a gida, gashi kai ma kuma zaka zo ka.
Ki yi haƙuri. Ba zuwa ne in ɓata miki lokaci ba, kuma ni yau ba zuwa ne mai rigima da ke ba.
To, ina jin ka.
Safiya, dama zuwa ne in baki haƙuri kan abin da ya faru. Na ɗaga miki murya da tara miki mutane. Amma ina son ki sani, ba ƙiyayya ce ta sa haka ba. Ni son nema ya min yawa. Wallahi duk kishi ne.
Na ji, na fahimta, na ji kishi ne. Amma ni da za ka fahimce ni Bello, na fi son ka a yanda ka zo min a yanzu.
To, kamar yaya kenan?
A yanda ka zo yanzu mana, gashi ka zo a salihinka ba hayaniya ba tashin hankali, har kana cewa wai in yi haƙuri.
Haba Safiya, yanzu saboda Allah ni bana baki haƙuri?
Wa, kai ɗin? Ai ka gani kake in ka bani haƙuri kamar mutuwa za ka yi.
Haba Safiya, yanzu wannan wace irin mummunar shaida ce?
Ba wani mummunar shaida, gaskiya ce na faɗa maka. Yanzu ba gashi nan muna hirar mu cikin kwanciyar hankali ba.
Gaskiya ne Safiya, kin fi ni gaskiya. Amma kar ki ce na mai da hannun agogo baya. Inda hali ina so in san.
Na sani wanda ya siya min kayan kicin ko?
Eh.
Wato Bello, har yanzu kana kokonton cewa a danginmu ba mu da arzikin da za su iya min kayan aiki kenan ko?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ni damuwa ta shine ban san wanda ya sai wannan kayan ba. Amma in dai har ta tabbata iyayenki ne suka sai miki wannan kayan, wallahi ni ba ni da damuwa.
To kai a tunanin ka waye ya siya min?
To, yadda dai ta ce min wani ne dai ko wane ne, wani ne dai take zargi.
Take zargi fa kai ma fa kace. Kaga Bello, ka daina ɗaukan magana antin nan nawa. Zaman nan yin shi kawai muke yi ne, amma wallahi zaman kaddara ne, don ba wani ƙaunata take ba.
To, na gane. Wato rashin ƙaunar taki ne ya sa take son raba ni da ke.
Eh to, za a iya cewa haka, amma in ba haka ba ta ya za a yi ta ringa zuwa tana faɗa wanda zan aura maganganun da ba haka ba?
Yanzu na gane. Yanzu nan na fahimci haka. Amma gaskiya ki yi haƙuri, zan ɗan taɓa halin.
Me kenan?
Wato gaskiya in dai har haka wannan magana take, to matar kawun nan naki 'yar akuya ce.
Na shiga uku. Don Allah Bello kai shiru ka aji. Ni dai kawai abin da zan gargaɗe ka da shi shine in an kawo maka magana ka tsaya ka dinga tunani a kai, kuma ka rage wannan zafin zuciyar naka don Allah.
Shikenan, insha Allahu zan rage. Ke daga yanzu ma insha Allahu duk lokacin da na gama alwala zan shanye ragowar ruwan.
Shan ragowar ruwan alwala shine zai rage maka zafin zuciya?
Eh, ni ma dai haka na ji wai an ce.
To, ni dai yanzu ka ga na makara. Zan tafi makaranta. Magana kayan kicin kuma in kana da shakku a kai ka iya tambayar kawu na ka ji.
Haba Safiyar Bello, amaryar my lover. Ba ni jakarki ki gani.
Me za ka yi da jakata kuma?
Ke dai dan Allah ba ni jakarki.
Gashi.
Yawwa Safiya.
To, ungo.
To, na gode.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya Allah. Na gode.
Mu je in rage miki hanya.
Na gode.
A, dan ba mota ba ce ba? To ni ma na gode. A sauka lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, mommy. Tun da fitowa.
Yawwa. Nasir?
Na mommy.
Yanzu zan je unguwa da driver. Amma there's something very important I want us to discuss.
Mommy, Allah sa dai ba wani laifin ne ba kuma.
Babu ko ɗaya.
Okay, then mommy, in dai ba laifi ne ba, why not ba za ki tafi batun da fita za ki yanzu idan kika dawo sai mu yi magana.
Wannan magana ba za ta iya jira ba, saboda shi na tashi a zuciyata. I won't take much of your time. I'll be brief, na san kana karatu.
I'm all ears, Mom.
Nasiru, few weeks back, kai celebrating 27th birthday ɗinka. Ai ya kamata a ce by this time ka yi aure.
Mommy, ki duba ki gani fa, ki la'akari da cewa yanzu karatu nake yi.
Wai karatu yake yi? Me yasa ake karatu? Ba saboda a samu aiki ba ne? In your position, you can employ a lot of people. Kuma za ka biya su comfortably. Nasiru, you need to get yourself a wife. Kaga Aisha 'yar uwarka. Har yanzu ina kan bakata. Ban fasa ba. I'm still recommending her. She's very obedient, ga natsuwa, ga ilimi.
Mommy, why always Aisha? Aisha, Aisha, me yasa kike son aure Aisha ne, mommy?
Saboda 'yar uwarka ce, sannan kuma kai da Aisha, you make a perfect match. Aisha tana da ilimi, tana da ladabi, kuma tana da natsuwa. What else do you need in a wife?
Mom, please. Ki ƙara bani dama. In Allah da zan kawo miki wacce nake so, zan kawo miki ita har nan gidan ki ganta.
Yayana, na kwana.
Safiya, dama ke ce?
Da ka ɗauka wace ce?
Well, I was actually contemplating, kin gane? Na ta jin muryan, sai nake tunanin ke ce ko ba ke bace, but then na san da cewa wannan muryar naki ke kaɗai ke da ita a duniya. You have this unique voice, actually.
To, haka ne?
Yep.
Dama na zo ne in maka godiya kuma.
Godiya? A nan? Yawwa, kin ga this is the perfect spot da zaki godiya.
Ai ba ma iya godiyar ba ce. Ina so ne in baka haƙuri akan abin da ya faru, an ɗan samu misunderstanding.
Misunderstanding? Ban gane misunderstanding ba, wani irin misunderstanding?
Na shi babana da ka kai ma kayan kicin. So ka gane, he is not my biological father. Ni babana ya rasu. So yana auren mom ɗina ne. And kuma ka san yanayin mutanenmu na ƙauye. Wallahi mutum ne shi mai surutun tsiya.
Saboda ba ma wanda ya mishi maganan cewa ana buƙatar kayan kicin. So mu har ma mun fara tunanin za a
Well, Safiya, I understand. Kin gane? Believe me, I do. Na san irin wayannan mutanen. Su ne wanda da wasu zaki ji ana ce musu 'yan faɗi ba a tambaye ka ba. Mutane ne wanda akwai surutu, akwai surutu. Idan suka haɗu da kai, sai ya baki tarihin rayuwanki a cikin minti 5 tun kafin a haife ki.
Wallahi haka yake, kamar ka sani. Amma gaskiya na ji daɗi da ka fahimce ni, an kuma ina ƙara maka godiya ga bisa abin alkhairin da ka mana. Dan Allah ka yi haƙuri, ya sa ka wahala.
Ha, ba kake da, it's okay. It's okay. Ni kin ga wannan littafin na neme shi online, wannan free website din. Kin ga na je ban same shi ba. Abin mamaki, wai sai da na zo nan sannan nake samun shi physically. Wai dama ana irin wannan ma, ana samun haka?
Eh, gaskiya kam, dan ni ma kwanaki na taɓa duba wani littafi ban same shi ba. Amma kuma sometimes kuma ana iya samu. Sai dai gaskiya suna sayar da shi ne in dollars, ba na free ba ne.
Yeah, haka ne kam. Akwai books that are not free. Haka ne.
To yayana, ni bari in wuce. Na gode sosai fa, ka yi haƙuri don Allah, an sa ka a wahala.
Safiya, it's okay with this, ba da haƙuri. Na ce miki ba wani abu, ya riga ya wuce. Safiya, now let's be serious. Kin san dalilin da yasa na kashe miki kuɗin nan na miki kayan kicin?
Saboda surutun shi mana, ya je yana kunce mana zani a kasuwa sannan.
No, it's actually far from that. Ba surutun ba ne. Wato, 6 years ago, ni ma na yi losing mahaifina kamar yadda ke ma ke maganan cewa mahaifin ya rasu. So a wannan lokacin mun shiga cikin wani tsananin kunci. Da lokacin ya zo ga bikin sister na Jamila da za a yi. Mun shiga cikin tashin hankali da tsananin rashi. Har ta kai mahaifiyata lokacin in kin ganta kamar za ta haukace, saboda mun rasa yadda za mu yi ma Jamila kayan ɗaki. Amma Allah cikin ikon shi, sai wani makwabcinmu da ya ji labarin. Wallahi, he came through for us. Shi ya zo ya clearing wannan issue din ga baki ɗaya. Muka samu wannan kayan kicin.
Allah sarki, gaskiya mutumin kirki ne.
Tabbas mutumin kirki ne, kuma abin da ya mana ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Wani halin kirkin da ya mana sai na ɗauke shi ya zama part of me. Kin gane? Sai zama na ɗauki mutumin a matsayin role model ɗina ta wannan fannin. So shi yasa da na ji naki problem ɗin ta gurin mahaifinki, sai na ce lallai wannan kyautatawan da ya ma Jamila, ni ma zan rama a kanki. So kin ji dalilin ki.
Yaya Mansur, ina Jamilan take kuwa? Na ga you look so sad.
Safiya, Jamila ta rasu. Ta rasu shekara 5 da suka wuce. She married the wrong person. Damuwa da ciwon zuciya su suka zama silan ajalinta. Saboda ta aurar mijin da bai san darajar mace ba.
Wani irin mutum ne haka? Kai, amma maza wani sa'ilin ma ba ku da kirki.
You have a point. Lallai akwai wayanda ba su da kirki. Saboda wannan mutumin ya tabbatar mana da haka. Abin da ya faru shine Jamila ta yi ignoring red flags. Lokacin da suke soyayya, yana muzanta mata. Kin gane? Yana saka mata ka'idojin da bai kamata ya saka mata ba. Ga matsi. Yana shiga cikin abin da bai kamata a ce yana shiga ba. Uwa uba kuma ma bai ma san yadda zai yi ya so ta ba. Wayannan abubuwan su suka haɗin ma Jamila har sanadiyan ajalinta. Ba don komai ba saboda ta ga alamu tun kafin ta aure shi, kuma ta aure shi. And kin san me ya faru bayan ya aure ta?
A'a.
Ah. Wata ɗaya bayan da suka yi aure, lokacin ganin cewa ta riga ta shigo hannun shi, guess what happened next?
Me ya faru?
Sai fara dukanta. Dukan safe daban, dukan rana daban, dukan dare daban. Wanda a haka ta rasa rayuwanta.
Duka kuma, yayana?
Dukan.
Ni bari in barka. Wannan labarin naka da ba daɗi. Allah ya ji kan 'yar uwa Jamila. Thanks.
Dama ba inda za ki je kika fito daga cikin library cikin gaggawa?
No, ban so ne in dame ka, kaga kai karatu kake yi shi yasa.
Ba za ki dame ni ba, kuma ba ki dame ni ba. In ba damuwa, ko mu je break. Look, ba wai za mu je wani private place ba ne, kin gane? Open space za mu je. I have cafeteria in my mind. Ko za mu je can?
Okay, amma please idan mun je ban son labarin Jamilan nan taka don yana ɗan tayar min da hankali.
To shikenan.
And please ga ƙawata nan, idan ba damuwa mu je tare da ita. Don ban son zuwa ni kaɗai ne gaskiya.
No problem. We have a deal. Mu je ko?
Fauziya, mu je cafeteria.
So, and mind you, Fauziya, wannan gayyata ta ce. I will take care of everything, bills on me. And ku kwantar da hankalinku, ba wanda zai sace ku.
Mamma kama da kalan wayanda zaka sata ne?
Okay.
Shi yasa ni ce ai ka samu daidai da kai.
Ladies first. Mu je.
Sai ka ce wani Ah, to bai ja ni.
Ka shiga mana.
All right. Ɗan mutumin fa ya shigo. Don.
Guy.
Ina fa.
How far?
Ya ƙalau.
Ya ne?
Ustazu. Mutumin fa ya sha bacci.
Ga shi nan idan ka.
Wanne bacci? Ka san course ɗin Dr. Ɗanbatta fa? Caza min kai yake. Amma kwana ne ina karatu, wallahi na gano shi.
Sharp, sharp. Yana da kyau haka.
Sanata, wai what time za mu shiga lecture ne?
Somewhere around 4.
4?
Yeah.
Okay. So in that case, why not ba za mu je mu dan samu wani hangout ba, mu dan yi chilling.
Sharp. Sai mu je. Hold on, hold on.
Okay.
Guys. Guys, ina zuwa. Mutumin ya turo saƙo.
Duba ka gani to, me ya turo ma?
Ya kuna tare da mutumin ne, Don Nas? Idan kuna tare, ka ce mushi na so ku zo cafeteria ku same ni, ƙaramin yanyan.
Ni Mansur yanzu yake kiran ƙaramin yanyan? Okay, fine. Mu je cafeteria mu same shi, shine ƙaramin yanyan.
Ina wace irin magana kuke
Ustazu, mu je da Allah.
Safiya, har yanzu baki ci komai ba, kuma kin ga ke na gayyata wurin nan.
No, zan ci, ku ci gaba da hirar ku.
Au, wato mu ci gaba da hirar mu. Kina jin fa abin da ya ce. Rashin mutunci? Ni bara na tashi ma na bar ku.
No, no, no. Wasa nake yi mana. Come on.
A'a, wallahi ba wani wasa. Kin ga Safiya, dawo nan kusa da shi.
I'm more comfortable here.
Mai exchanging seat, ki dawo kusa da shi.
Kin ga Fauziya, wallahi ƙawarta ki ce sai ta dinga yin wani abu, wani shiru-shiru haka kamar wacce bata waye ba.
Kai ma dai ka faɗa. Wallahi haka take.
Sanata, akwai matsala ba.
Don ba wata matsala. Ka kalli tsarin zaman su mana. Kai ba ga sai da haɗa baki da ƙwar ba tun da muka zo da ƙawar yake hira.
Yes, I see. Amma dai ka san.
Don, ba wata matsala. Calm down mana. Haba.
Guys, kuna wahalar da kanku ne kawai. Da kun bar cacen nan da yanzu.
Alwan, kana ji? Wannan harkar na gaya maka tuntuni ba harkar ka bace, don Allah ka rufe baki. A look, ala dan in ba damuwa dan yi mana odan wani abu mana.
Masa, mun gode. Bari mu wuce, ana ta kira na, ina so zan ɗan yi answering call ne.
Oh, okay, so can we snap a picture for the sake of memories?
How much is our bill?
6,500.
Okay.
Oh, no, don't worry, bari zan biya shi. Yeah, send me your account number.
Sent.
Haba Safiya.
Thank you.
Ya za ki mun haka?
Ai na riga na tura, sai dai kuma ka yi haƙuri. Maybe next time. Ai ba kai kaɗai kake son ladan ba.
Yanzu haka za mu yi da ke? To, The picture, can we snap?
Wallahi sauri nake yi. Fauziya, let's go.
Please. Sister, like, sa baki.
Safiya, kinga, tunda ya bari kin biya kuɗin nan, at least allow him to take the picture.
Thank you. Okay. Cheers. Okay. Yawwa, thank you. Please take care of her for me.
I will. Bye.
Yes.
Ƙaryar banza.
Yaro yaro ne.
To a tura mana hoton ko kuma a bamu mu gani.
Wallahi wannan ya wuce ƙarya. Ko ba komai ina na samu ability inda na kawo ta gurin nan. Kai ko kusa da ita ka taɓa zuwa ne kake cewa ƙaryan banza?
To da ka kawo ta nan ɗin, Mansur, muna fa gani. Hoton ma sai da ka roƙa, sai da ƙawarta ta sa baki. Kar muke kallon ka fa.
Yes, you have a point. Amma ai wasan yanzu aka fara. In ka yi haƙuri. Da me kuke cewa ko kula ni ba ta yi kaza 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 kaza, yanzu ba gaban idon ku na kawo ta har gaban ku ba. So saboda haka calm down, ku jira ku gani, yanzu aka fara wasan.
Kaga ɗan baiwa, cewa muka yi kawai ka nuna mana hoto mu gani.
Okay. Kashi. Even though hoton bai clear ba, duk da cewa bai clear ba, amma ai ko yanzu na yi abin da ba za ka iya yi ba.
Ƙarya ne wallahi.
Kai ware, da boss ɗinka nake magana mara capacity, ba da kai ba. Ko yanzu abin da na yi, ai an baza capacity, Alhaji.
Wanne capacity ka nuna min ɗin? A ina ɗin?
Gashi nan na kawo ta na yi hoto da ita. Kai ka nuna mun a single picture da ka taɓa ɗauka tare da ita. Kai ba ma da ita ba, a single picture that you snapped da jakanta ko da ɗan kwalinta. In akwai ka kawo. So, guys, ina da lectures yanzu, zan tafi lectures. So, za mu sake haɗuwa idan an samu new update, kun gane? Amma fa ka sani, ko yanzu na ci injin mota, saura the body.
Nonsense.
No. The guy is making sense.
Guy, I did it myself. Sleepless nights.
Supervisor, supervisor.
Guy, that man, he like wahala too much.
Maria, look at that guy over there. Why is he snapping all over the car?
I think that's his car.
Car care, his car care. Kawai dai fake life za a yi aje a sa a Instagram.
You like gossip.
Gossip.
You cannot have that car.
What are you doing here?
Does it look like somebody that can have that car?
Look at the beautiful car. It's really expensive.
Gaskiya Safiya, ba zan ɓoye miki ba. Guy ɗin nan yana da kirki sosai.
Gaskiya kam, don a wannan yanayin da ake ciki ba kowa ne zai iya kashe wa mutum naira miliyan 1 ba.
Ni ba ma wannan ba, gaba ɗayan kika duba mu'amalarsa da mutane. Abin shi faran faran, he's so open minded.
Haka ne kam, ke kin ga kayan kicin ɗin da ya siya mun? Gaskiya kaf dangin mu ba wanda zai iya siyan ko rabin su.
Ba ki da kirki, Allah ya shirye ki.
Wallahi haka ne. Ke kin ga kayan ne? Na rikice wallahi. Har sai da na kira shi ma yau da safe a waya kan na fito wata mata ta ɗauka. Na ji tana ta min wasu tambayoyi kamar bata ji daɗi ba. Ina ga kishiyar maman shi ce.
To ke ma in ban da abinki, ai kya bar idan kin zo makaranta in kuka haɗu sai ku yi maganar da za ku yi.
Fauziya, baki ga kayan bane ba fa. Na rikice wallahi.
Allah dai ya kyauta. Amma dai in gaya miki, tun first day da na gan shi, gaskiya he's so nice.
Ya Allah.
Bello ne?
Shi fa idan ya fara kiran ka ba zai ƙyale ka ka huta ba.
Dan ana ci.
Hello Bello. Na gani, na gani fa, yanzu muka fito. Idan na koma gida na zauna zan kirawo ka. To shikenan. Bari in nuna miki wasu kaya da ya turo min lace.
To.
Kin ga fa.
Na shiga uku. Wannan an yi shekara 5 da daina yayin su.
Bello.
Ke wannan na ga kamar roba ne ma. Wannan kayan ma ai roba ne. Ke ya za a yi kisa wannan kayan? Ina laifin ma ya zaɓin mana wani abu yanzu, kin san wannan lace ɗin da ake yayin shi yanzu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. An dawo?
Indo.
Sannu da zuwa.
Yawwa Indo. Ya hayya ga Indo. Ni fa maganan nan fa sai yawo take min a cikin raina.
Wace magana kenan?
Wai da Allah da gaske ne abin da Rabi ta gaya miki wannan kayan sun kusa miliyan 1?
Ai ba miliyan 1 ta ce min ba. Ta ce kayan nan sun fi na miliyan 1 don sun kai na miliyan 1.5.
Amma in ku haka ne yaron nan ya yi ƙoƙari. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin, amin wallahi.
Domin a zamanin nan da ake ciki na yanzu, ko da ɗan uwanka ma ba kowa ne zai maka wannan abu.
Ƙwarai.
Kin san Indo, da an za a yi wa mutum kyauta ana shawara da shi, ni da ce zan a bani kuɗin.
Eh, ai da sai kaga an rage wani abu da su sosai ma kuwa, wallahi.
Ko ba komai kin ga za mu sai kayan gado da kwaba da kujeru har mai rara kuɗi.
Yarinyar nan fa abin ni take, wanda zai aure ta abin ni yake. Ba fa irin kayanmu na karkara za mu musu ba. Dole a musu kaya irin na 'yan binni na zamani.
Eh to, da wannan dan wannan. Gaskiya ne kika faɗi maganar ki, dan sai kika tuna min ajiya. Ina tsangayen mayan Shehu. Aka wuce da kayan wata amarya a amalanke inda ka san makara.
To, ai daidai ruwa daidai gari.
To ai abin da zai baki dariya, ana tafi ana tura kayan nan fa. Jiki kayan gadon nan suna gigigi gigigi inda ka san kurin ban mashi.
To banda abinka na baba, ai kowa zai iya daidai abin da zai iya ne, daidai ƙarfin mutum. Allah ya sa mu dace.
Amma fa Indo, ni fa ina da wata shawara.
Ta me kenan?
To ai ya kamata mu tambayi gidan su yaron nan. Mu je mu yi godiya game da abin arzikin da aka mana.
Kamar ka shiga zuciyata? Tun jiya da aka kawo kayan nan nake tunanin ta ina zan fara baka wannan shawara. To na san halinka. Yanzu sai ka tashi ka zage ka fara cewa ta ina za ka yi, ya za a yi ka je zubar wa kanka da mutunci.
A wannan ai ba zub da mutunci ba ne ba. Ai maka abin arziki ai an ce yaba kyauta tukuici ai.
Gaskiya.
Ai wannan abin arziki ne ai Indo.
Haka ne.
Don haka akan abin alheri in kai ai ba haɗuwa kai ba ai.
Gaskiya.
To yanzu abin da za a yi. Indo, tunda yaron nan ya ce min shi ɗan canji ne.
Haka ya ce.
To zan je in samu Saminu, kin san sana'a sake ne.
Eh, na
Wala Allah in ma kwatancen yaron ko zai gane shi. Sai ya mana kwatance sai mu je gidan iyayensa mu yi musu godiya.
To tunda haka ne ka je ka same shi, ni ma yanzu bari in sauri in gama baka can nan sai in tattara kayan in shiga da su in dan tattaro ƴan tsaraba da za a kai musu.
Abin da nake so da ke Indo, amma da barkono ki haɗa musu.
Eh, akwai sauran barkono insha Allah.
Ba damuwa, ni yanzu zan je in samu.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Allah isa Indo.
Aha.
Yawwa Indo.
Ke Firdausi, har yanzu baki samu inda za mu sami yarinyar nan ba? Ke ni ko kiranta zaki kawai mu ji inda take mu ji.
Kin sani ma na yi tunanin haka? Amma ba na so na kira ta ne ta zo ta yi tunanin wani abu ba. Ko ta zo ta ma gano cewa kayan nan za mu zo mu ansa ta je ta siyar kafin mu je.
Ta, ke san kuwa in ta sai da kayan bayan da za mu yi da ita?
Wallahi, amma kin san me? Bari in duba ta ta WhatsApp. Za mu iya samun ta ta nan. Umma, kin ga hotonta.
Ita ce wannan?
To, amma dai ita ce hoton da ta sa kenan a WhatsApp ɗinta.
Eh, kin ganta fa? Ba yabo ba fallasa wannan Ta yi kama ko da wadda za a ce ana neman gudunmuwan kayan kicin a gidansu? Ko dai hoton 'yar uwarta ne ko na wata ƙawarta da ta saka. Anya kuwa?
To, ba mamaki, kin fa san wasu ko? Har hoton Turawa suke sakawa.
To, kuma hakan ne, amma dai na ga dai to bata yi kama da wadda za a buƙaci abu gidansu ba.
Bari in fita da hira. Ila daga nan a haka a haka in na bi ta a hankali har ta ma ta mun bayani na gano ina ne gidan nasu, sai mu ci.
Shikenan. Amma fa karki mata maganarsa don kar ta gane.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah. Jiya sannunku da gida.
Yau sannu.
Na ce ba a wani account zan samu ki kuɗin?
Ta fashe kenan.
Gaskiya ba asalin fashewan bane, hajiya. Wasu trades ina ne da na yi. So hajiya, kisan akwai spot trading, futures da sauransu. So a cikin trades nan nawa ne wasu suka dan bani profit, sai na dan hada da wasu coins ina sai na sai da su. Shi ne na samu wannan kuɗin. Dan inda asalin fashewar ne, hajiya, wallahi duka gidan nan duk sai kun shaida. Dan daddy ma sai in ƙara mai jari.
Kai yaya? Daddyn ne ma za ka ƙara wa jari?
Kuna daina wannan harkan cryptocurrency trading da mining da nake ko? Kun tuna lokacin da aka kama na police station? Kun san a ranar nan da wayoyi na suna nuna da na samu mahaukatan kuɗaɗe? Kun san nawa ne asara a cikin mining ina guda ɗaya? Kusan 3.5 million naira, miliyan 3.5.
Kaga da Allah, kana da account ɗina, duka lambobin account ɗina ka sani. Saka min na kar kuɗin su koma inda suka fito, kaji? Maza saka.
Nan sa, da sarki.
Safiya! Safiya, ba ta ji na ne?
Gani nan fa.
Shine kina ji na ina ta kiran ki kika banza da ni, kika kememe ko?
Anti, kira biyu fa kika min. Lokacin da kika min kira na farko hankali na na kan karatu ne. Na biyu kuma kina yi ai na amsa.
To na miki ƙarya ai, tunda na saba. Maza ki shiga ɗaki na ki fito da kayan kicin ɗinki ki mayar da su ɗakin ki. Yawwa.
Amma sabida me, anti?
Saboda ba na bane, naki ne. In kin ka guda amfani da su ma kina iya fitowa da su gobe ki fara girki kina kai masa kasuwa da su.
Wai anti, duk me ya kawo wannan maganar yanzu? Ni fa karatu nake, dan Allah ki ya haƙuri. Ko zuwa gobe da safe ne in ma kin matsa in kwashe su.
Kin ga, sai fa kin kwashe su daga ɗaki na kin mayar da su ɗakin ki.
A'a, a'a, a'a. Me kuma ya faru naga an yi wani curko-curko haka? Da ke nake, Mariya.
Kaya ne na kicin nata nace ta fito da su daga ɗaki na ta mayar da su ɗakin ta.
Saboda me?
Saboda sun cike min guri.
In sun cike miki wuri, ki yi shimfiɗa a kai ki kwanta. Da yake ke dai Allah da yi ki ba kya son zama in baki tada fitina ba. Mariya, ina jiye miki tsoron tsinuwar Ubangiji.
Ni ko me yasa tsinuwa za ta hau kaina? Ni da na rabu da iyayena lafiya, ba wani tsinuwar da za ta hau kaina wallahi.
Duk da kin rabu da iyayenki lafiya, in dai kina tada fitina irin wannan, to wallahi kina cikin tsinuwar Ubangiji. Don haka sai a kiyaye. Ki je ki ci gaba da karatunki.
To kawu.
Salamu alaikum. Barka da aiki.
Barka da.
Ina gajiya?
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Madalla. Da Allah nan ne, hala nan ne gidan Alhaji Mudi mai atamfa?
Eh, nan ne. Amma fa na ga kamar baya nan, ya fita.
Ok, ba ta na gode. Bari an karasa gurin masu ɗakin aiki.
Ok, thank you.
Abin da nake so da ke, Indo. Bari in shiga in sallama in tabbatar suna nan.
To.
In yi so sai ki shiga ko, Indo?
To shi kenan.
Yawa, Indo ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, yan nan. Baƙi ne mu daga ƙauye.
Wa kake nema ne?
Duk da man ɗa tambaya. An ce Alhajin baya nan, Hajiya tana nan ne?
Eh, tana ciki, amma dai ina jin ba nan gidan ba.
Kai yan nan. Ni da ke ganin shekara ta 40 ba a taɓa min kwatance na ɓata ba ko a jeji, barantana a nan cikin gari.
Malam, wai me kake so ne?
Je ki gaya mata sakamakon kaɓakin abin arziki da ɗan gidan nan Mansur yau 'yata za a yi bikinta na kayan kicin shine na zo in yi godiya. Eh.
Tana ciki, bari in kira ta, ina zuwa.
Hajiya, to wallahi wannan shine dai abin da ya kawo mu. Mu yi godiya da abin alkhairi da yaro ya mun gode, mun gode. Allah ya ƙara arziki.
A'a, ba komai, ai yi wa kai ne. Ke ce mahaifiyarta ta asali kenan.
Ai ita ce asalin mahaifiyarta, Indo. Domin ita ce mahaifiyar Safiyar. Safiyar mahaifinta Allah ya masa rasuwa. Tana hannun ƙanin mahaifinta Malam Isa an Nefa. Kowa ma ya san shi. Domin wala Allah ke ma za ki iya saninsa da ke layin falwaya.
Haka ne.
Ni ne mijin ita yin Indo mahaifiyarta. Mahaifiyar Safiya, kin ga ta inda alaƙar ta haɗu kenan ai.
To, mun gode da ziyara. Allah saka da alkhairi.
Mun so a ce Alhajin yana nan ma don mu yi masa godiya.
Alhaji ko bai daɗe da fita ba. Amma insha Allahu in ya zo za a sanar da shi, zai ji.
Ai yaron ma da yana nan da an kira shi mun gaisa sai mai masa godiya.
Ai yaya Mansur ɗin shi ma yanzu ne ya tafi makaranta, baya nan.
Subhanallah, duka biyun. To amma babu damuwa, tun daga Hajiya nan ai ta wakilta a mana godiya. Eh, a ce mun zo ba mu abin nan ba, ba mu haɗu ba.
To dama Hajiya, wannan gashi ɗan tsaraba ce tamu ta mutanen ƙauye, a yi amfani da shi, a yi haƙuri, ba yawa.
To, da tsaraba, tsaraba Firdausi. To mun gode, madalla, Allah saka da alheri.
Ba komai bane matar shi ne da ɗan waken suya da gyaɗa. Wallahi.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Amin.
Je kan katifa, akwai atamfar da na ajiye, ki ɗauko maza sauri. Allah sarki. To mun gode fa.
Mu ke da godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ai mu ne da godiya. Ai ɗa na kowa ne. Allah dai ya kai mu lokacin bikin. Ai za a gayyace mu ko?
Insha Allahu, insha Allahu.
Allah ya kawo na 'yan baya ma.
Amin ya rabbi.
Yawwa to. To ga wannan atamfa ce.
Haba Hajiya, har da ɗawainiya.
A'a, da Allah, a'a, ga wannan da Allah karɓi, za ta yi amfani, ba komai.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi.
ba komai. Ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, to ba komai.
Ai ni na san Indo Barewa ba za ta yi gudu ɗan ta rarrafe ba.
saka da alkhairi.
Mansur ma ya alheri, barantana mahaifiyarsa. Ai fiye da haka ma za su bayar.
Gaskiya.
Hajiya, Allah saka da alheri.
Amin. Madalla.
Domin ai garin nan da sai in alhajin ya zo mai gidan sai ai mana godiya.
To zai je.
Eh, Allah ya saka da alheri.
To ku
Yawa.
Mun gode.
gaida gida.
Eh, Indo, mu tafi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kiyaye hanya.
Tashi lafiya.
Eh, mu je Indo.
Allah ya tsare.
Amin.
Yawa.
Kin ji yadda na kawo tsaraba. Kawo tsaraba ƙauye, me za a yi da tsarabar ƙauye?
Ba dole ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannunku da zuwa.
Yawwa, sannunmu.
Bari a ɗauko muku abin zama ko?
A'a. Ai gajeriyar magana ce da mu, abin bai kai na zama ba.
Allah ya sa dai lafiya.
Ito lafiyar kenan. Na san dai baki san ni ba ko?
Ito gaskiya dai ban shaida ki ba.
Sunana Hajiya Abu. Ni ce mahaifiyar yaron da ika muku kayan kicin.
To, ke ce mahaifiyarsa?
Ƙwarai kuwa.
To me ya faru?
In ba damuwa, mun zo mu karɓi waɗannan kaya. Don lokacin da ya kawo waɗannan kayan ba a hayyacinsa yake ba.
A'a. To kina nufin mahaukaci ne?
Kamar hakan. Mahaukaci da riga ba?
To.
Haba sama. Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa. Ba ke ba sai rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawafa. Three, me ke faruwa? Zana fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar ne baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, kar ki biyu babu biyu. To in ba ke ba dole ma na kauce. To in ba ke ba za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba sai rijiya.
Yes.
Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love I get for you, ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ah. Mba ke ba, ina zan sa kaina na. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi. Masoyiyata.